Wannan ce yarinyar da aka hana ta rubuta jarabawar JAMB jiya jiyan nan saboda ta saka hijabi. Kaya ƙarshe dai a gaban jama'a officer ɗin nan fa yasa ta cire hijabin ta baki ɗaya ta yi tsirara tukunna ta shiga cikin jarabawar nan. Mu hijabi a wajen mu rufe tsiraici ke, duk wanda ya sa ka cire shi kamar ya maka tsirara ne. Kuma har yanzu duk Najeriya kan wannan labarin ake tattaunawa fa. Kamar da kowa sani, a har yanzu ana faman rubuta JAMB, kuma ɗalibai a duk inda suke a faɗin Najeriya fa suna can suna rubuta jarabawar JAMB ɗin nan. To kwatsan bidiyo yau ɗin nan ya kunno kai na wannan yarinyar fa da aka hana ta rubuta jarabawar JAMB, aka ce dole ta cire hijabin ta tukunna za a mata screening. Ta ita cire fa, officer ne ce mata wallahi idan ba ta cire hijabin nan ba, ba ta shiga jarabawan nan ba. A ƙarshe aka yi sa yarinyar nan ta cire hijabin ta a gaban jama'a, kowa da kowa, aka samu wasu suka mata bidiyo aka yi posting ɗin shi online. Ofisan ma kamar mace na a ƙarshe take ce mata wai wannan doka ce ta JAMB fa da cewa fa dole sai mutum ya cire hijabin shi kafin shiga jarabawa. To kun ga amfanin social media, labarin yana fita social media fa, hukumar JAMB suka ce fa wannan abin da ofisan nan yayi ko ta yi ƙarya take yi fa, babu shi a dokar JAMB. Babu inda dokar JAMB ta ce wai dole sai an cire hijabi kafin a shiga jarabawar JAMB. Wannan ke ƙara tabbatar maka da cewa fa musulmai suna karɓar munafurci a idon duniya baki ɗaya. Saboda yanzu inda wata ta yi tsirara, ta yi tsiranci, ta ɗame jikinta ko sa ɗan skirt ɗin nan ta buɗe gashi ta ganta ka ce mata ki rufe jikinki ba ki ce miki "My body, my choice, jikina ne, kada ka ce min ni na ga dama ne abin da gama jikina." To amma kuma idan yarinya ta saka hijabi fa, to anan fa suke da matsala. Sai suna ganin sai su umarce ta akan ta cire wannan hijabin. Kuma wannan abin tashi hankali domin muna murkan muna da kanne mata, ko baka da kannen uwa mata, kana da ƴan uwa mace ko kana da ka haifi mace nan gaba. Ba ka taɓa so a mata wannan cin mutuncin a gaban jama'a ba har a samu wasu mata video su posting online. Da haka ya zama wajibi da ni da ku da kowa da kowa mu haɗa bakin fa mu tura muryar mu zuwa hukumar JAMB da san da cewa fa hijabin mu shine mutuncin mu, kuma shine al'adar mu, kuma shine addinin mu. Duk da su ma sun karyata magana fa, saboda amma kaurar maganar ma su ma jami'an nasu su ji abin da ke faruwa. Ina kyautar da cewa fa wanda suka yi wannan abin sun shi ne a bisa tsanar addinin musulunci da suka yi, domin a wajen ta dinga kiran da cewa ai dokar JAMB ce, kuma JAMB sun ce ba dokar su bace. Wannan abin ya faru a Oyo Ibadan jiya nan 16 ga watan April. Allah samu dace.